Gobe kiyama kuma shi Allah zai tsayar ya tuhume shi akan shugabancin da ya. Ba za a tuhume ka akan ka kyautatawa ne baka, a'a, al'umma ita ce abin duba. Saboda haka ina so in gaya maka, Abba Kabir Yusuf ya cika amana kamar yadda suka zace shi. In kuma abin da suka faɗa dama ba gaskiya ba ne, sai su fito su ce dama mun san ba mutumin kirki ba ne muka ɗora shi. Amma kai ka ce mutum gashi mai gaskiya da amana ne aka zaɓe shi, to wani zancen suke so mu kama? To Abdurrahman, wannan dambarwar da Sunusi Surajo ya haifar da ita, in ka duba a siyasance wacce nasara ya samu? Kullum muna ƙoƙarin wato mu riƙa yin tufka, su kuma suna warwara. Wannan kaga bai taimaki Kwankwaso ba. A ce shugaba ka fito ka tozarta shi, ka faɗi abin da ba haka yake ba, wannan kaga bai kyauta ba. In ka duba Injiniya Abba Kabir Yusuf, daga shigowarsa wajen ƙoƙarin biya wa al'umma haƙoƙinsu, yana shigowa ya biya 'yan fansho. Ka dubi kansuloli, kansulolin Baba Ganduje, haka ya ɗauki biliyan 15,000 ya biya su. Haka idan ka duba bayan 'yan fansho da kansuloli, shugabannin namu duk waɗanda suka riƙe mukamai, deputy gwamna zuwa gwamna, ba wanda bai sallama ba, daga kan Abdullahi Tijjani Gwarzo, Profesa Hafizu Abubakar da shi Kwankwason kansa, duka haka ya tattara haƙoƙinsu. Ina tabbatar maka da Kadimul Islama Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk sai da ya biya su haƙoƙinsu. Duk wanda yake deputy gwamna ko gwamna sai da ya biya shi. Amma ka fito ka ce wai an zaunar da shi, an ce ko naira 10 ba a samu ba. Kuma da kanka wata ran ji kana faɗar cewar shi Abba Kabir Yusuf, saboda amanarsa da duba kusancinsa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an ba shi Kwankwaso aiki ko kai aka bawa a Kubaraci na biliyan 17, biliyan 17. To kuma wannan in ka zo kana faɗa, ai kaga mutane za su gane cewar abin da ake so ko ake gudu na siyasar Ubangida, wannan ba zai samu ba in da irin ku. Haka aka yi a baya lokacin Ganduje da Kwankwaso, muka yi ta ƙoƙari ya za a yi a zauna lafiya, amma kuka hana a zauna lafiya.
Ba ka gani kila Ko irin waɗancan kalamai yayi ne saboda ya faranta wa su magoya bayan gwamnan da shi kansa kila ba hakan ba ta tabbata ba?
saboda buƙatunku. To kaga kenan ƙarya yake. Ai idan ka faɗa yanzu, shi kansa Kwankwaso me ya ce? Mun ba Abba gwamna saboda yana da gaskiya da amana. Har wasu makusanta irin su Rabi'u Suleiman Bichi, duk na ji su a kafar yaɗa labarai sun faɗa, sun ce ya taɓa tara su, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba mai gaskiyar Abba da amana. Idan ka ba mutum amana, Allah kuma ya kaddara aka ci nasara, aka rataya masa ƙur'ani, aka rantsar da shi, zai kare haƙƙi da dukiya al'ummar jihar Kano, kuma yana yin abin da ya dace.
To amma ba ka gani
Ya kamata su gane siyasa ba haka take ba.
shi Ma Madugun kuma yanzu ya fito ya ce amanar da suka ɗora masa da su da al'ummar jihar Kano duka ya ɗauka, wai ya kai wa Ganduje, kamar an musu butulci kenan.
To gaskiya a nan ni ban yadda akwai butulci ba, abu ne na sauke haƙƙin al'umma. Kuma Ganduje ma me ya ta ƙoƙari ba sauke haƙƙin al'umma ba ne? Shi Kwankwaso me ya yi? Dukkansu da Malam Ibrahim Shekarau da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Kwankwaso, gaba ɗayansu ina so in tabbatar maka kowa ƙoƙari ya yi. Gobe kiyama kuma shi Allah zai tsayar ya tuhume shi akan shugabancin da ya. Ba za a tuhume ka akan ka kyautatawa ne baka, a'a, al'umma ita ce abin duba. Saboda haka ina so in gaya maka, Abba Kabir Yusuf ya cika amana kamar yadda suka zace shi. In kuma abin da suka faɗa dama ba gaskiya ba ne, sai su fito su ce dama mun san ba mutumin kirki ba ne muka ɗora shi. Amma kai ka ce mutum gashi mai gaskiya da amana ne aka zaɓe shi, to wani zancen suke so mu kama? Mu yadda da baya yanzu mu ce ba mu yadda ba, ko kuwa mu karɓi wannan mu ce na baya ba haka ba ne? Wannan lokaci ya wuce. Da ku 'yan Kwankwasiya ina ƙara ba ku shawara, ku tsaya ku natsu. Lokaci ya yi da ya kamata ku farka daga bacci mai nauyi. Wannan gwamnati ta ku ce, makomar ku ce, kun zaɓe ta, an zaɓe ta da ku. Ku tsaya ku daina biye wa irin waɗannan zantuttuka na shirme, na ƙarya, waɗanda ba za su taimaki al'umma ba.
Ai cewa suke tun bayan da aka ci zaɓe shi jagoran ne yake ta shiga yana fita yana ganawa da shugaban ƙasa a Abuja da ma ƙasashen waje kan yadda za su shigo wannan jam'iyya ta ku ta APC a karɓe su a mutunce, kuma sannan A cika musu muradansu.
To har yanzu
kawai sai ya ji wai kun yi tsalle kun cafke shi iya gwamnan da sauran magoya bayansa sun shiga wannan jam'iyya.
Ai zancen na an daɗe ana dambar wannan, har yanzu bai ga Tinubu ba. So nawa ya ga Tinubu, kuma so nawa aka yi masa alƙawarka, abubuwa da dama ya ƙi karɓa. Lokaci ya yi da ya kamata, kuma ya ce shi ma ai zai shigo APC, yana nan muna dakonsa tunda makoma yake nema.
Kenan shi ma kun san farashinsa kake nufi?
A to ba ya gaya wa duniya ba, ya ce makoma yake nema ba? Meye makomarsa? In aka ba shi makoma shi ma zai shigo jama'iyyar. Kaga kenan me ya dace Abba yayi? Yanzu ba ga zaɓe za a yi ba, yau ɗin nan na ji a labarai an ce jama'iyyar NNPP ba za ta shiga zaɓen cike gurbi na municipal da Ungogo ba, ita da PDP an cire su. Kaga kenan wannan da za a wayi gari sai zaɓe ya zo na gaba ɗaya a ce babu NNPP ba, kaga Abba ya yi kyan kai kenan, ya yi nazari, ya yi amfani da iliminsa, kamar yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yadda cewar yana da ilimi, yana da tunani, yana da hangen nesa. Saboda haka mu mun karɓa abin da Allah ya kawo na cewar ai kaga mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma kar su manta yanzu yana da garkuwa, ita ce jam'iyyar APC. Ba za kuma su tsaya su zira ido mutanenmu da 'yan social media da masu shiga kafafen yada labarai, tun da ya martaba jama'iyyar ya shigo, kamar yadda aka kare mutuncin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a baya. In kuskure ne kenan ya yi koyi da Kwankwaso.
Wai ai Cewa yake tun da hangen nisan nan da kuma jagoranci da kuma sanin siyasar kanta da abin da ka iya zuwa ya zo ya fi shi sanin wannan. Ai kamata ya ce ya ci gaba da bin sa a matsayin limami, in shiga APC ne a ce shi zai jagorance su shiga.
To ai Allah shi yake jujjuya lokuta, kuma zamani kowa da nasa. Ai duk mutumin da ya kai matsayin da za ka sa shi a gaba ya zama gwamna, ai ka san ba jahili ba ne, ka san ya san wani abu. Wai shin Abban nan ma ba ya taɓa cin firamare election na sanata ya ɗauka ya bar wa Kwankwason nan don kar Kwankwaso ya tozarta, ya ce zo kai takarar sanata?
Wannan ai maslahar jam'iyya ce.
Shi ne yanzu ma wannan maslaha ce ta al'umma. Maslahar al'umma ai tana gaba da ta jam'iyya. Kuma yanzu ba ga jam'iyyar ba, zaɓe ma ba a yadda ta shiga ba, tun a yanzu ba an fara ganin misali ba. Saboda haka ina gaya wa Sunusi Siraji Kwankwaso, wannan fitinar da kuke ta ƙoƙari ta haɗa, wallahi ku za ta cinye, domin mutane suna da hankali, suna da tunani. Kuma na yi farin ciki da na ga su 'yan Kwankwasiya sun karɓa abun nan hannu biyu. Haka Allah ya ƙaddara, kuma tafiya ce ta al'umma, ba magana ce ta kayi ridda ko ka rabu da addinin ka ba, ba magana ce ta a ce kayi butulci domin ka kare haƙƙin al'umma, ka kare haƙƙin addinin ka, ka yi wa al'umma abin da suke so, kana yi wa al'umma. Duk shugabannin nan namu ba a taɓa yin shugaban da ya tattara duk wani deputy gwamna da duk wani tsohon gwamna ya ɗauki haƙƙinsa gaba ɗaya ya bashi irin Abba ba.
Kada wani sun toshe wata kafar kuma sun buɗe wani sabon siyasa.
Sai dai a riƙa baka To ai dama
Tun da gashi ana kiran wasu da 'yan a ci daɗi lafiya, wasu kuma 'yan wuya ba ta kisa. Ba ka gani wannan wani ɓangare a ƙara buɗewa na ci gaba da jagwalgwal lamarin siyasa?
To wanda duk yake so sai ya zaɓa. Ai dama a ɓangaren alheri ne da na sharri. Wanda ya yarda, Allah ne ya ce in ne maka ni'ima ka gode sai in ƙara maka. Wanda ya yarda gwamnatin Abba ni'ima ce ga al'ummar jihar Kano, ƙofa a buɗe take, ba wanda aka ce kar ya zo, ba wanda aka ce ya tafi inda za shi. Wanda kuma ya yarda sharri ce, ya riƙe sharrin a zuciyarsa, sharrin zai gani. Amma dai mu jihar Kano ita ce a gabanmu. Mun yarda da abin da Allah ya yi, Gawuna muka zaɓa, yanzu kuma Abba ne gwamna, kuma Abba yana ci gaba da gwamnansa. Abba kuma bai zaɓi wani ba. Duk wanda kaga ya aje mukami ya tafi, ba wanda ya kore shi, shi ya ga dama ya ajiye ya tafi.
Akwai su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ku da kanku a baya kun soki tsarin shugabancinsa da kuma jagorancin da yake wa jam'iyyar a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Baka gani haɗuwarsa da gwamna Abba Kabir Yusuf zai sa shi ma kila abubuwan da kuka san shi na sani game da shi wasu sanja?
To ai dama dambarwar da muka yi ta kira a kai ta jagoranci ce, kuma yanzu Kadimul Islama da bakinsa ya ce babu jagora sai Abba. Barau Jibrin da bakinsa ya yi saranda, ya ce Abba a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC ba za mu raba ma hankali ba. Duk magoyin bayan Sanata Barau ya ce ya ba Abba. To me za a jira? Idan shugabanni suka gane, suka ɗauki ganewar, suka yi amfani da ilimi, to kai mabiyi me naka? Sai a haɗa a tafi. Abu ne fa na lokaci.
Shikenan an daina gwagwarmaya?
Na?
An daina gwagwarmaya kenan.
Ai gwagwarmaya, to me zai fasa gwagwarmaya? Sai ka ci mutuncin wani kake gwagwarmaya? Ai gwagwarmaya ba sai ka ci. Aminu Kano, Allah ya ji kansa da gafara, Ya ce a harkar al'umma baka iyawa, baka gama, ba a yaba maka. Saboda haka Abba, ka yi iya iyawarka, za mu ci gaba da yi maka addu'a da fatan alheri. Allah ya taimake ka. Wannan nauyi na al'ummar jihar Kano da kake saukiya, Allah ya baka ikon ci gaba da saukewa.